Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ya Gaza Yi Mini Uzuri na marubuciya Hauwa Salisu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Ayman ya zo ƙofar gidansu Intisar domin yana so ya bata mamaki da ta zo shine wanda za ta fara gani. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Mun kwana suka yi ta sanar mishi da yanzu haka tana tashar kuka, don haka za ta kashe data sai ta je gida. Murmushi ya ce ba damuwa, sai kin je ɗin. Ba a jima ba sai ga keke napep ya tsaya a ƙofar gidan. Intisar na fitowa ta sallami mai napep ɗin ta juya da zummar shigewa cikin gidan. Sai suka haɗa ido da Ayman. Da hanzari ta isa inda yake ta nuna shi da yatsa, bakinta buɗe ta kasa furta kalmar da take son furtawa. Ayman, shi kanshi Ayman sai da ya ji wani iri, na haka ya kasa motsa bakinsa sai murmushi da yake yana kallon ta kawai. Intisar, kawai sai hawaye shar daga dukkansu, kowa hawaye yake, ba wanda idan za a tsire su babu wanda zai iya faɗin ko hawayen me. Suna cikin halin kowa na kallon kowa yana hawaye. Yusuf ne ya fito daga cikin gida, idonsa ya sauka a kansu. Intisar, lafiya kuwa, daga ina kike? Ita ce tambayar da Yusuf ya ma Intisar. Ai da gudu ta faɗa jikinsa tana cewa yaya, baka gane shi ba wai? Yanzu baka gane fuskar ba wai? Kallon Ayman yake amma ya kasa gane inda ya san fuskar gaskiya. Ban gane shi ba Intisar, waye shi ɗin? Me yasa kuke kuka to? Kuka kawai Intisar ke yi, ta kasa cewa komai. Ta ja hannun Yusuf suka shige gidan suka bar Ayman sai yana hawaye. Suna shiga ɗakin shi ya nufa da ita. Hoton ta nuna mishi, ai kuwa bata ankara ba sai ganin girmawar fitar shi tai daga cikin ɗakin. Da gudu ta bi shi kada yayi abin da bai kamata ba, amma ina. Sanda ta ji har Yusuf ya kwashe Ayman da mari yana tambayar sa me yasa yayi musu haka. Shin nawa aka bashi ya tozarta kanwarsa? Waye ya sa ya hakan? Ina ya samu hotonta? Yusuf ya rikice sai kumfar baki yake har mutane sun fara taruwa a gun. Intisar ta afka jikin Yusuf ɗin ta ce ka daina dukansa, bai da laifi yaya. Sanin Intisar ba ta ƙarya ya sa Yusuf ɗin nutsuwa. Sannan ga mutane sun fara taruwa. Ba kowa ya san maganar ba, ta an gidansu daga shi sai ita. Hakan ya sa ya ja hannunta ya nufi gidan. Kallon shi sai ta ce ka taho da shi yaya. Hakan ya sa ya jawo hannun Ayman ɗin suka shige gidan, kai tsaye ɗakinsa suka shiga. A hankali Intisar ta yi mishi bayanin yadda aka yi ta haɗu da Ayman da duk abin da Ayman ɗin ya gaya mata. Sai da Yusuf ya zubar musu da hawayen tausayi. Shin wai waye wanda ya muku wannan mummunan sharrin? Tabbas ko waye ya san ka kuma ya san ki Intisar, cewar Yusuf kenan cikin jimamin lamarin. Sun jima suna tattaunawa kan abubuwan da dama da suka faru a gare su. Yusuf ne ya sake jin wani labarin ma da wanda ma bai sani ba. Yusuf ya miƙe ya fice ya bar su. Ayman ya dubi Intisar ya ce, wai Allah, ashe duk randa aka kama wanda ya abun nan ya shiga tara ba ma uku ba. Yau Allah ya cece ni da na ji jiki, ko yanzu sai kin bani magani wallahi. Murmushi ta ta sunkuyar da kanta ƙasa don ta ji kunya. Fita je ta ce tana zuwa. Kaka na zaune tana sauraron rediyo, Intisar ta faɗa jikinta tana murna. Kaka ta ɗaga tana cewa, ke kuma ba mu kwana da ke ba amma mun tashi da ke. Cike da ɗauke Intisar ta ce kaka, ina cikin farin ciki amma dai je ki ɗakin yaya Yusuf ku gaisa da baƙo. Kaka ta dungure mata kai a haf, yanzu na ji magana ja'ira, ashe da walakin goro a miya. Da gudu ta fice ta iske mama na gyara kayan miya. Suka gaisa bakinta har lokacin ya ƙi rufuwa saboda murna. Mama da baƙo fa a gidan nan, me za a kai mishi? Fara'an mama har ta fita Intisar ɗin ta ce baƙo kuma yanzu yake tafa ko ya ma iso a wuta. Sun koyar da kanta ta ce yana ɗakin yaya Yusuf. Mama ta yi murmushi ta ce sai ki kai mishi kalacin babban yayan ku. Dan har yanzu bai aiko a amsar masa ba, ƙila matar tashi ta dawo. Cike da kunya ta ɗauki kayan abincin ta fice. Tana ganin yaya Yusuf ta bayi ta ce ya miƙa mishi wanka za ta yi. Shi dai kallon ta yake kawai yana mamakin abin da ya sa ta cikin farin ciki haka. Cikin lokaci kaɗan ta watsa ruwa ta fito ta shirya cikin doguwar rigar leshi. Ta yi kwalliya daidai daidai ba irin wadda za ta cika fuskar ba. Ta ɗauki mayafi ta nufi ɗakin. Tun daga bakin ƙofa take jiyo surutun kaka da Ayman kamar sun jima da sanin juna tun fil azal.
Ta jima tana jin su, kunya ta hana ta shiga cikin ɗakin, sai murmushi kawai take dokawa. Tun lokacin da ta kawo ƙofar ɗakin ƙamshin turaren ta ya doki hancinsa. Ya lumshe ido yana jiran ya ga shigowarta, amma ta ƙi shigowa. Na haka sai ya dubi kaka ya ce, "Wai ta ita waccan talaban ba ta shigo ba ne, kaka?" Kaka ta tabe bakin ta ce, "Manta da ita kawai, ka ci gaba da zancen da ni. Ita ta sani, ta tsaya gulma saboda ta ga na yi mata ƙwace." Ai tana jin kaka za ta ɓallo mata ruwa sai ta faɗa da sauri. Ya kuwa kwashe da dariya domin kan idonsa take ta noƙe-noƙen. Ya san kuwa maganar kaka ce ta bata kunya. Na haka ta faɗo ɗakin babu shiri. Kaka ce ta dube ta baki buɗe za ta faɗi wata maganar. Ai kuwa ta yi saurin yi mata raɗa a kunne. Dole kaka ta shiru ta miƙe ta fice tana in ta yi wari ai ma ji duk tsiyar mutum. Aiman sai murmushi yake dan tsohuwar ta shiga ranshi sosai da sosai, yanda take wayiya take kuma da saurin sabo. Abin ya yi mishi daɗi. Intisar ta zauna ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Aiman sai kallon ta yake yana gode wa Allah da ya kyakkyawa a cikin ƙasar shi ta Hausa Fulani. Ganin ya yi shiru ya sa ta ɗago don ganin abin da yake. Gabanta ne ya faɗi don wayar ta ce a hannunsa, kuma ta san tabbas hotunan nan ne yake kallo. Gashi ta zana shi ta yi wasu kalamai munana akan hoton masu yawa. Yanzu ya za ta yi kenan? Murmushi ya da ya gama kallon hotunan ya dube ta ya ce, "To yanzu dai Aiman yana cikin tasko domin ba zai iya ɗaukar wannan hukuncin ba." Rufe fuskar da ta yi sosai tana dariya. Dariya ya ce, "Don Allah wa ya koya miki zane haka, Intisar?" Dariya ce sosai ta ce, "Hotonka ne ya koya min domin a baya ban iya komi ba, in dai a fannin zane ne." Fuska a haɗe ya ce, "Yanzu ina Imam ɗin yake?" Sai da gabanta ya fara ganin yadda ya haɗe fuska kamar ba shi ne yake dariya yanzu ba. A yanzu dai ban san inda yake ba gaskiya, don babu abin da ke haɗa ni da shi. Tsakaninki da Allah har yanzu kina son Imam, Intisar? Idan kina son sa zan same shi na yi mishi bayanin gaskiyar lamarin. Na ɗauke shi na je Kaduna da shi ya yi bincike ya ga yadda aure na ke fasuwa saboda wannan hoton. Na san idan iyayena suka ba shi labarin komai zai amince. Ba dan abokina Abdul na fushi da ni ba, da shi zan kira ya zo ya yi mishi bayani. Na san zai amince domin a yanda kaka da Yusuf suka bar labarin soyayyar ku, tabbas na san har yanzu kina son shi. Shi ma haka yana son ki, kawai kishi ne yasa ya miki duk abin da ya miki, Intisar. Magana yake zuciyarsa na kuna da zugi domin har ga Allah sai ya ji ya tsani yaron tun kafin ya gan shi. Ko yanzu yana so ne ya gane yadda Intisar ɗin ta ɗauki Imam ɗin. Idan akwai sauran son shi tabbas zai taimaka ta same shi domin ta sha wahala an shiga haƙƙinta fiye da shi, domin shi namiji ne zai iya jure wasu abubuwan a kanta. Intisar ta duba Aiman zuciyarta na bugawa har yana iya hango yanda take bugawa da sauri. Cikin ɓacin rai ta ce, "Babu mamaki ko shakka don ka faɗi haka, Aiman, domin na yi abubuwa da kowa zai iya gaya mun magana son ran shi akan Imam. Ashe ba za a yi min adalci ba a matsayina na yarinya ƙarama wadda soyayyar Imam ce ta farkon soyayya da na taɓa yi a rayuwata. Imam ya koya min yadda zan so so na gaskiya da gaskiya. Sai dai a yanzu ba ni ba ko yayyena ko yarana ko wani daga zuri'ata ba zan amince ya so ahalin Imam ba. Duk lokacin da na tuna wasu abubuwa ina jin ciwo da ƙuna sosai a raina yayin da na zubar da ƙima, daraja tare da mutuncin gidanmu na dinga bin Imam don kawai an samu kuskure wanda ban da laifi akan kuskuren. Amma ya kasa yi min uzuri ya dinga wulaƙanta ni har da ahalina. Tabbas na bar Imam kamar yadda na bar cikin mahaifiyata, Aiman. Intisar, za ki iya aure na?" Da sauri ta kalle shi don tabbatar da maganar daga bakinsa ta fito da gaske. Abin da ya sa na ce haka shine, Intisar, tabbas haɗuwar mu a chatting na fara son ki, sai dai ina tunanin ko kin fi ƙarfi na yasa na kasa gaya miki. Nake ta tsokanar ki. Akwai lokacin da Awal ke ban labarin wata yarinya da saurayin take wulaƙanta ta akan tana son shi, bayan shi ne ya koya mata son nashi. Na ji haushi sosai, na ji na tsani gayan, kuma na ji a raina yarinyar za ta yi amana. Tabbas, amma tunanin abin da ke gabana ya sa na fitar da maganar daga zuciyata. A yau da na ganki sai na amince haka ne kawai za mu iya haɗuwa. Dan a haka aka samu wanda ya aikata mana wancan abin, Intisar. Saboda haka ina son ki gaya min gaskiya. Kina so na? Ya miƙe ya fice ya bar ta zaune. Ta kasa ko motsin kirki. Kai tsaye cikin gidan ya shiga suka sake gaisawa da kaka. Ya gaida mama. Ya ce ma kaka ta jira shi an jima tare da su.
Ya ce da kaka an jima ta jira shi, tare za su ci tuwonta. Haka ya tafi ana ta wasa da dariya ya gwanin ban daɗi. Jikin Intisar ne ya sanyi domin ba haka ta zaci za ta ga Aiman ɗin ba. Anya kuwa ba za ta kai kanta inda bai dace da ita ba. Dubi yadda yake, dubi jikinsa, hutu ya nuna sosai. Amma za ta yi shawara da Yaya Yusuf da Yaya Auwal har ma Yaya Salman. Duk za ta yi shawara da su ta ji me za su ce mata. Abdul kuwa tunda aka kai Linda asibiti, ya bi ta asibitin ya ga kamar wani gidan marayu haka asibitin yake. Sai ya samu cikin marasa galihu ya zauna. Sai da ya ga an jima sannan ya dafa sandar shi ya shiga neman ɗakin da Linda take. Kasancewar asibitin na marasa galihu ne yasa da ƙyar ya gano inda take. An tabbatar masa da tana da ciki na wata 3, wanda idan ta zo haihuwa dole tiyata za a yi mata. Idan ba haka ba akwai matsala. Kyauta ake ba su abinci sau biyu a asibitin. Haka za su yi ta kokawa suna amsa. Kuma asibitin aka kai Peanut. Peanut kuwa ba ta da ƙarfin zuwa amsar abincin sai dai na kusa da ita idan sun amso su san mata. Haka nan ba ta ƙoshi. To dama ai ba ƙoshi ake da ɗan abincin kaɗan ba. Yau da gobe sai masu san mata suka gaji suka dinga cewa ita ma ya kamata ta dinga zuwa tana amsowa domin akwai masu irin lalurarta da dama kuma suna zuwa su amsa. Dole ta sa Peanut lallaɓawa yau da kanta don amso abincin. Daga nesa ta hango wani kamar Abdul, sai kuma ta ce me zai kawo shi nan. A hankali take takawa ɗauke da ledar fitsarinta a hannu, tana ta tunanin rayuwarta ta baya. Ashe za ta wayi gari a haka. Ashe duniya za ta juya mata baya. Kenan dama akwai wanda ya fi ta son kuɗi? Yau ita ce wai Samuel wanda ta amince da shi ya mata haka? Lalle duniya ba ta da tabbas balle madafa. Akan kuɗi ta kashe iyayenta, akan kuɗi ta sai da jikinta, akan kuɗi babu abin da bata aikata ba. Amma yanzu ko sisi bata mallaka ba. Duk yadda ta aminta da kuɗi sai da suka guje ta. Da ƙyar ta samu ta amso abincin. Ta fito tana kallon abincin tana hawaye. Suka yi karo da Abdul, Linda na tare da shi tana taimaka mishi. Abdul kai ne? Na gode Allah da ya haɗa mu. Wani kallo ya watsa mata ya ja hannun Linda suna ƙoƙarin wucewa. Peanut ta riƙe riga Abdul ta kama kuka. Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min Abdul, ko don halin da nake ciki. Peanut, kada ki sake gani na ki nuna kin san ni. Babu ni babu ki, kowa tashi ta fishe shi. Suka wuce ta kowa rai ba daɗi. Kasa cin abincin suka kowa na tunanin abubuwan da suka faru a baya na rayuwar shi. Peanut ta zama kamar mahaukaciya domin yanzu da ta kwanta bacci sai ta ganin iyayenta a mummunar siffa suna son kashe ta. Ga lalurar da ke tare da ita kullum ci gaba take yi ba baya ba. Ita kaɗai za ta yi ta ihu tana ba iyayenta haƙuri, babu mai ganin su sai ita. Hakan yasa aka ɗauke ta zuwa gidan mahaukata. Abdul lokacin da ya ga an kai Peanut gidan mahaukata, hankalinsa ya tashi domin ya san ko me Peanut ta yi bai kai wanda ya yi ba. Ya fi ta laifi domin shi ko amanar abokin shi Aiman ba za ta bar shi ya zauna lafiya ba. Ga tsinuwar da mahaifan shi suka yi mishi. Ya yi abubuwa da dama a rayuwar shi wanda bai san ya zai ƙare ba. Yana ji a jikinsa mutuwar Intisar shine sila domin da bai sa Zaid ya haɗa hotunan nan ba da babu abin da zai raba su da Imam balle ciwon zuciya ya kama ta. Ko da yaushe tunanin Abdul ya zai ya koma Najeriya nemi yafiyar mutanen da ya cuta, amma bai da komai bai san inda zai samu kuɗin komawa gida ba. Sauƙi ɗaya da cikin jikin Linda ya zube da bai san yadda za su yi ba. Peanut haka aka kai ta cikin manya-manyan mahaukata da ta fara ihun ganin iyayenta waɗanda suka fifita hauka sai su rufe ta da duka. Cikin kwanaki kaɗan ta koma mahaukaciyar gaske. Haka su Abdul suke wata rayuwa cikin tashin hankali, ba walwala ga yunwa ga fargaba. Ga kuma Linda cuta ta same ta saboda ciwon HIV da take da shi yanzu ba ta karɓar magani. Saboda haka kuraje suka fito mata ga zawo. Abubuwa sun cakuɗe musu. Ƙarshe a gaban shi Linda ta mutu. Wani tashin hankalin kuma shine an rasa inda za a rufe ta wai sai an siya, shi kuma bai da kuɗi. Haka aka bar ta sai da ta fara wari sannan aka ɗauke ta aka jefa ta cikin ruwa. Ranar tashin hankalin da Abdul ya shiga baya misaltuwa domin komai tsaya ya mishi yayi cak. Shi kawai yanzu gida yake so ya koma. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa A yi saurare lafiya.